صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، وبعد. إخوتي الأعزاء مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أتابع معكم في سلسلة حلقات دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، حيث توقفنا في الحلقة الماضية وهي الحلقة 20 في التدريب أو التمرين الثاني من درس 12، والآن نتابع بالتمرين الثالث. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, a darasinmu ko a zagayewar mu ta wancan darasi da muka tattauna, mun shiga cikin darasi na 12 inda muka yi a gwaji na tambayoyin da suka gabata akan yadda za a yi amfani da wakilin suna daga ka ya koma ki ga mukhatab, wanda kake magana gare shi. To sai kuma sai mu tafi tamrini na uku, a inda za mu ga malam ya ce: annithil fa'ila fi kullum min aljumal atiya. Annith, kalma annith daga ta'anis mu'annath. Annith, mai da fa'il da ke cikin wannan jumlar ya koma ya zama na mace. Misalin jumlar shine ce: kharaja Muhammadu min albaiti. Kharaja Muhammadu minal baiti, wato Muhammadu ya fita daga gida kenan ko? Sai mai da shi mace, sai ce kharajat Aminatu minal baiti. Mai bambance tsakanin Amina da Muhammad? Abu ne wanda yake mai sauraro da ya kalla ya ga cewa abin kamar yadda ake cewa bambancin ya bayyana kamar abin nan rana ko kuma rana lokacin da take tsakiyarta da kuma lokacin da wata yake kwanakin 13, 14, 15. So gashi abin a fili, nan an ce kharaja na namiji, kharaja, nan kuma sai aka ce kharajat. Kaga sai aka ƙara wannan ta'un ɗin. Wannan ta'un ɗin ana kiranta ta'u at-ta'nithi, ta'un da take nuna, da take indicating mace, as-sakina, wadda take ɗauke da ɗauri kamar da muke gani, kharajat. Aka ce zahaba, sai a ce me? Zahabat. Akala, akalat. Shariba, sharibat. Sami'a, sami'at. Nazara, nazarat. Wa halumma jara. Misalai da yawa duk za mu iya samun su a wannan, amma kai gwada wannan ɗin. Aka ce zahabal mudarrisu ila fasli. Kaga mudarris muzakkar, namiji ne, amma za a ce na mace kuma fa, za a ce zahabatil mudarrisatu ila fasli. Zahaba abi ila mustashfa. Aka za a mai da shi baba fa, baba na ya tafi asibiti, za a ce a mai da mahaifiyata ta tafi asibiti, zahabat ummi ila mustashfa. Jalasa talibu fil fasli, ɗalibi ya zauna aji, aka ce jalasati talibatu fil fasli. Haka kharaja akhi min albaiti, kharajat ukhti min albaiti. Sai dai abin la'akari da shi a nan gurin shine, a nan gurin aka ce kharaja, ko a ce a jalasa talibu, misali da aka buga misali da shi, jalasa talibu fil fasli, ɗalibi ya zauna a aji. So kaga wannan jalasa haka ya zo a haka. Tun za ka mai da shi mace, kaga an sami haɗuwar abin nan, jalasat, kaga za ka ƙara a wannan ta'u ta'nisa sakina wadda take indicating mace. To sai dai kuma gashi kuma abin nan ɗin an haɗu, ɗalibatu, wannan alif ɗin ba a furta shi, ba za a ce jalasat at-talibatu ba. Saboda me? Saboda wannan hamza ɗin ana kiranta hamzatu alwasli. Mun yi magana a kanta a darasi na biyar a abin nan hamzatul wasli. Mun yi magana akan hamzar ismu da kuma hamzar Ibnu, shi suna cikin hamzatul wasli wadda za a sarrayar da ita a cikin jumla, ba za a furta ta ba.
Amma in a tsakiyar jumla, in a farkon jumla ne, za a furta ta. Ismu Muhammad kaza, ismu talib Muhammad, wasmu talibati, ba za a ce wa ismu taliba, ce wasmu taliba. To haka nan za a ce jalasati taliba. To wannan kaga ga ɗauri ga ɗauri sun haɗu, so da sai a mai da ɗauri na farko, sai a cire shi haka gaba ɗaya, sai a mai da shi ya koma mai, ya koma kisra, sai ce jalasati taliba. Haka ce a zahaba mumarridu. Almumarridu kamar yadda muka faɗa shine nas. Zahaba almumarridu ilal mustashfa, nas ya tafi asibiti. To in kuma mace ce nas ɗin fa, sai ce zahabat, kaga mu marridatu ilal mustashfa, mustashfa. To kaga nan ma an sami iltiqa'us sakinaini, haɗuwar ɗauri guda biyu. Kaga wannan zahabat, ga kuma wannan ɗauri ɗin. To dole na farko sai a mai da shi mai ya koma mai kisra, sai a ce zahabati. Wannan na kiran shi iltiqa'u as-sakinaini, haɗuwar mai sukuni da sukuni guda biyu. Aka samu wannan a fi'ili ne ɗayan, to sai a mai da sukun ɗin farko sai ya zama mai kisra, ta yadda zai ɗauri na biyu sai ya abin nan. A ikhwati fillah, hada يفهمنا فيه المؤلف على أن هناك ما يطلق عليه التقاء الساكنين، وهو عبارة عن آخر حرف يكون فيه تاء التأنيث الساكنة فيلتقي بألف المعرفة، فإنه يكون فيه نوع من الالتقاء الساكنين، فالساكن الأول يفك ويحذف ويوضع محله الكسرة لتتناسب القراءة، فيقول ذهبت الممرضة مثلا. فبهذا نكتفي إن شاء الله، وإن شاء الله سنتابع بما تبقى من التمارين إن شاء الله في حلقتنا القادمة بإذن الله تعالى. بهذا نكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الماء والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.